Da an delay kadan nan. Ya zal jalali wal ikram. والنهار والشمس والقمر. يا ذا الجلال. ألوانه. لتأكلوا لحما طريا. تلبسونها. ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Yau Zulhijja na da kwana nawa? 4. نعم، تفضل. أموات غير أحياء وما
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أيان يبعثون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da amincin Allah su tabbata kan fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Lalle ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira. Haka kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya zai hasaran duniya da lahira. Allah sanya mu cikin waɗanda suke manzon Allah biyayya dare da rana. Bayan Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, daren Juma'a, wanda ta yi daidai da kwana 4 na watan Zulhijja, shekarun hijiran Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1447, wanda ta yi daidai da 21 na watan 5 shekarun miladiya Annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2026. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Bayan Allah, babu shakka a cikin wannan lokaci ga mu na cikin gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, a kan wanga murya mai girma mai albarka, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis. Murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan nan na Annabi mu Annabi Muhammad Alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Bayan Allah, babu shakka muna tare da babban limaminmu, babban shugabanmu na Jami'ar Takwa, haka kuma shugabanmu wanda ke jagorantar mu na wannan babban makaranta namu, Ma'had Darul Hadis Lidirasatil Islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Bayan Allah, malam zai ci gaba da karantar da mu kamar da ya saba. In malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله، a'a, ban ce ka zo ka saba haka na ce. Na'am. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Amin.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah. Shi kaɗai ne bai da abokin tarayya a cikin Allahntakarsa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, abin da muke roƙonka shine karfafuwa da tabbatuwa kan aqidar sunna.
Amin.
Ya Allah, ka kiyaye mu da zamiya. Amin. Ya Allah, ka kiyaye mu da zamiya. Amin. Ya Allah, ka ƙarfafa mu, ka tabbatar da mu kan kyakkyawan biyayyan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi rayuwa kai, mu mutu kai, mu tashi alqiyama Ahlus sunna wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake tabbatar da mu a cikin wanga wata mai albarka, watan Zulhijja. Watan Zulhijja kuma kwana 10 farko. Ikon Allah. Wanga kwana 10 farko, Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda manzo Allah ya ce, "Allahumma allimhu ta'wil." Ya Allah, ka sanar da shi iya fassara Alqur'ani. Ya ce da wanga lokaci, wanga wata na sayawa cikin kwana 10 farko, yanzu haka muna kwana 4. Shi manzo Allah ya ce musu, "Ma min ayyam al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam." Ya ce manzo Allah ya ce mana, "Ma min ayyam," babu waɗansu raneku, babu waɗansu kwanaki, babu waɗansu days wanda ke al'amalu salihu fiha, wanda yake wannan ranakun nan da wannan kwanakin nan, aiki na ƙwarai a cikinsu, bi ma'ana yin aikin ƙwarai a cikinsu ya fi soyuwa zuwa ga Allah kamar wanga kwana 10. Babu waɗansu ranakun duniya cikin 365 days nan, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kowane irin aiki da za ka yi suna burge Allah. Amma cikin 365 days nan, shi Abdullahi bin Abbas ya ce, manzo Allah ya ce, shi wanga Zulhijja kwana 10 farkon ga, in kai sallah ciki, to sallan ya fi sallan da ba cikin wanga kwanakin ba ne. Wanga 10 days ga, in kai azumi cikinsu, ya fi azumi cikin kowane lokaci.
Allahu Akbar.
In ka ba da sadaka, yanzu haka inda ka ba da sadaka a baka, in ka ba da ɗaya a baka 10, to wanga ladansa sai Allah. In kana qiyamul laili cikin kwana 10 ga, darajar shi daban ne. In kana wani aikin alkhairi, ko wani irin aikin alkhairi da Allah ke so, in an kai cikin kwana 10 ga, to ya fi sauran ranakun duniya duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Kai, manzo Allah ya ce, afdalu ayyami sana, afdalu ayyam ad-dunya, Ranakun duniya gaba ɗaya kwana 10 ga sun fi dukansu albarka. Lafiya. Cikin kwana 10 ga akwai wani babban aiki da ake kiransa aikin haji. Ranar Arfa cikin kwana 10 ga yake. Wannan ranar Ubangiji Allah zai sauko. Ranar Arfa. Ranar Arfa. Ai babu rana kamar irin ranar Arfa.
Sam.
Har a wayi gari wani na nuna cewa wai maulidi ma ya fi ranar Arfa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jiya ma nake ji, akwai audio ma da nan nake ji. Wai wani daga ƙasar London ya ce kaman ranar maulidi ya fi ranar tashi alkiyama. Ranar maulidi ya fi ranar tashin alkiyama. Har wai ya ja aya, har ya ja hadisi, har dai daga cikin yaran Ahlus sunna, samari Ahlus sunna, ya ce maganan kafirci ne, wanda ya faɗi in bai dawo rakiyan ba kafiri ne. Wai samarin nan da suke saurara suka ce ai ya ja aya, kai ma ja aya. Kai, ka san duniya ya lalace. A gaya ma musulmi, ko da kai jahili ne baka taba karatu ba, shi aka ce maka wai ranar Arafa ya fi ranar tashin alkiyama, saboda Allah, jahilin musulmi, wallahi na san ko Obinim bai da wanga magana. Amma kaga dan iskan musulmi, wai me yasa ma za a ce maganan kafirci, wai ku kenan masu kafirta mutane. Wanga duniya ba kafirin da ya kai wannan.
Kwarai.
Shakkan kafircin wanga kai ma kafiri ne.
Dole.
Kaga inda shakiyancin ya kai. Mu komo kan karatunmu. Don wanga magana na addressing shi, na yi ƙoƙari in ma ranar Asabar na buga muku audio ku ji. Ya ce maulidi ya fi ranar Arafa. Maulidi ya fi tsayuwan da za yi ranar tashin alkiyama. To ba komai, mun gamu kiyama.
Insha Allah.
Mun gamu kiyama. Babu wani aikin da za a yi cikin wanga kwana 10 ga ya sere. Abubuwan da ya bar, wani ya ce ya aka yi wanga kwana 10 ya sere ma kowane kwanaki. Kaga na farko, maluma suka ce manya-manyan ayyuka sun gamu cikin wanga rana. Na farko, Arafa na ciki. Kun san ranar Arafa babban rana ne.
Kwarai.
Sannan kuma ranar Idi, yawmun nahar, yana cikin wanga kwana 10. Sannan kuma ga azumin Arafa yana cikin wange kwana 10 nan. Sannan kuma ga manya-manyan ayyuka da za a yi. An yi tawafi, ko? A yi aikin, a yi Safa da Marwa. Sannan kuma a yi Safa da Marwa, a je jifan shaiɗan. Manya-manyan ayyuka sun gamu ne cikin wanga kwana 10, shi ya zama afdalu ayyamid duniya. Ummahatul ibada, azumi na ciki. Azumi ranar Arafa.
Kwarai.
Sannan kuma akwai Arafa da kanshi, waɗanda suka tafi su suna tsayuwan Arafa, mu kuma muna me? Muna azumi. Sannan in muka yi wannan muka kare, sannan ga yawmun nahar, za a zudda ma Ubangiji Allah jini. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ayi azumi, sannan kuma ga salloli. Akwai sallah cikin wannan. Wato ya gama duka baki ɗaya. Shi yasa ya ku bayi Allah, duk wani abin da kake yi cikin rana, cikin kwana 10 gan kana da wani aiki alkhairi, to ka ƙarfafa. Musamman masu sallan dare, ku yi sallan dare. Wanda kuma yake ganin ya yi azumi, kai azumi. Amma ba wai manzo Allah ya shar'anta dole yayi azumin kwana 9 ba ne, a'a. Tunda an ce ibada cikin kwana 10 sun fi daraja da soyuwa zuwa ga Allah fiye ga wani ranaku da daban. Ka san azumi na ciki. Shi yasa in ka zabi za ka yi azumi, ba menene, ba laifi. Amma kaka shar'anta ma mutane ne yin azumi. Mun fahimci karatun. Shi yasa in kai azumi, in ji Ibn Baz, Sheikh Abdulaziz. Ikon Allah. Muna karatu, muna karatu. In ji Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce, azumi a cikin waɗanga ranakun mustahabbi ne. In ka ga wani na azumi, kaka ce mai me yasa yake azumi. Mun gane? Sannan in wani ko bai yi azumin ba, kaka ce me yasa baka azumi? Zai yi yana qiyamul laili, kai baka yi.
Kwarai.
Zai yi ya ba da wani sadaka, kai baka ba da sadakan ba, ko ba haka ba? Shi yasa bayin Allah, wanga ranakun ranaku ne wanda yake mu bar ibadunmu su yi ƙarfi ciki. Sannan Daga ciki kuma yi ma manzo Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. Muna fahimtar karatu? Shi yasa mu bar salatin mu cikin ga kwanaki 10, ranaku 10 ga ya sere wa'insu rane, ya sere na sauran ranaku. In ya riga ya wuce, magana ya kare. Ba mu sani ba mun kai sabon shekara ko ba za mu kai ba, amma Allah ya kai mu.
Amin.
Eh, Allah ya kai mu, mu same su da yawa bila adadin, har ran da za mu koma zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya nuna muna gaskiya. Akwai waɗansu she wani ba in ban blocking su ba bai yi. Allah, waɗansu she in ban yi ba, ka gani kamar wanga aka she na blocking shi, in ba ka ya kira kuma. Na'am. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah nuna muna gaskiya, ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Hijratun nabi. Hijratu annabi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wancan sati mun kai inda manzon Allah ya zo ya hadu da wata bauyan Allah sunanta Ummu Ma'bad. Har manzon Allah ya yi nuna karama wurin. Manzon Allah ya yi mu'jiza wannan wurin. Bayan Allah ya shafe wannan dabban nan, aka twase nono, aka twase madara, kowa ya sha. Da manzon Allah ya wuce, bata san kowaye ba. Da manzon Allah bai mata bayani ni ne manzon Allah ba, me yasa? Saboda manzon Allah wannan lokacin da manzon Allah suna tafiya ne cikin boyo. Kada su yi bayani wani ya zo baya ya gane su manzo Allah sun zo wanga bigir har a riski su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da mijinta ya zo yake tambayanta, lafiya, yafiya na gaga kuma gida kwano, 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 kwano da madara ko ina. Ta ce, wani mutum ya zo mai albarka, wani mutum ya zo mai mutunci. Ta ce, dan adam da na gani yau gidanmu, duniya tun da Allah ya yi ban taba ganin shi ba.
Allahu akbar.
ظاهر الوضاءة، ظاهر الوضاءة، أبلج الوجه. ظاهر الوضاءة، ta ce mai tsananin kyau, kyakkyawa ne. Kyau mai tsanani. Fuskansa, fuskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ablajul wajh, fuska mai haske mai annuri. Wato mamakin Ummu Ma'bad da ta ce lam ta'ibhu thujla, ta ce mai kyakkyawan halitta ne. Tumbi bai bata shi ba, bai da katon tumbi. Eh, aka tafce. Ta ce bai da katon tumbi, lam ta'ibhu thujla. Har ta ce wasimun qasimun, wasimun qasimun, fi ainihi da'ajun, fi ainihi da'ajun, bakin baki, farin fari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwayan idon farin fari, bakin baki, sannan she kaga kwayan ido madaidaici mai kyau. Sannan ta zo ta yi bayani, ta yi bayanin muryan manzon Allah. Ta ce muryan ga kauri ga daɗi. Muryan, kun san muryan maza? A'a, ya kamata muryan maza daban ne. Kun gane ko? Aha, kun san samarin ababu. Ya kam muryan ga kauri ga daɗi. Wani kuma muryan shi kauri ba daɗi. Amma manzo Allah muryan akwai kauri, akwai me? Dadi. Sai ta ce fi unuqihi sata'un, wuyansa ga tsawo madaidaici. Sannan ta yi wani bayanin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama, ta ce kaga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta ce kan manzo Allah, kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kankanin kai ba ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani shi kaga kanshi, jikin shi kato, kanshi kankani. Kun gane ko? Sannan wani kuma kanshi kato ya fi jikin shi. Duka, duka menene? Alaman muni ne. Shi ta ce girman kanshi girman jikin shi.
Allahu akbar.
Kun gane karatu? Girman kanshi girman me? Jikinsa. Ta ce in ya buɗe baki daraja, in ya yi shiru haiba da karama.
Allahu akbar.
Ya ce ban taba ganin mutumin da waɗanda suke kusa da shi suke girmama shi, suke mutunta shi kamar nan bawan Allah ba.
Ta ce, amma ban san ko waye ba. Ya ce, wallahi innahu sahibu Quraish.
Allahu akbar.
Na rantse da Allah, wanda Quraisha suke nema Muhammadu nan shine. Ya ce, ni ko na yi ma kaina alkawari duk inda zan gaishe shi na bi shi. Kan ai haka na yake na yake, manzo Allah ya doki hanya. Annabi Muhammad kan manzo Allah ya kai Madina da Abubakar Siddiq da Abdullahi ibn Uraiqit, kan manzo Allah ya kai Madina, dama sahabbai sun samu labarin manzo Allah ya fita yana zuwa. Shi yasa kowane safiya idan sahabbai suka yi sallar asuba ba su zuwa, shi su saura su fito bariyan Kuban nan. Mun gane ko? Domin manzo Allah zai fito Madina, shi ya kai Quba sannan ya shigo Madina. Ta inda manzo Allah ya bullo, shi ta inda manzo, hanyar da manzo Allah ya doki, sai ya kai Quba sannan manzo Allah ya kai ina, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai Madina. Shi yasa ƴan Quba kullum suke jiran Annabi Muhammad, kamar a ce za a je Accra ya Nsawam. Mun gane ko? Shi an kai Nsawam sannan a shiga Accra. In kuma za a zo Kumashi, shi an kai Ejisu sannan a shigo Kumashi. Inda Tamale kuma shi an kai wato irin su Suame ko Bremai sannan a shigo ina, Kumashi, ko ba ka ba? In Tamale ne kuma shi an kai irin su Buipe da Yapei sannan a shiga. To wayannan kauyukan nan ko wayannan garrukan nan, wayannan 'yan garin nan, to iri shi kenan Quba, suka tsaya suna jiran manzo Allah. In sun yi sallah asuba ba su komawa gida, suna jiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke komawa da su gida shine tsananin zafin rana, domin ba inda za a labe. Sai su koma, ana fito a jira, manzo Allah bai zo ba, shi a koma. A jira, manzo Allah bai zo ba, sai a koma gida. Malam, in ji maluman tarihi suka ce, Rabi'ul Awwal ranar Litinin yana da kwana 8. Rabi'ul Awwal ranar Litinin yana da kwana nawa? Kwana 8. Wannan riwayatun minar riwaya. Akwai wa minar riwayat. Sannan akwai wata riwaya da ta ce, wanda yake Ibn Hisham ya rawaito a cikin littafinsa Sira Ibn Hisham, shi ma ya ce Rabi'ul Awwal na da Rabi'ul Awwal ranar Litini, amma yana da kwana daidai 12. Wannan ya ce 8, wannan ya ce me? 12. Muhajirun da Ansar suna jira Annabi Muhammad wannan rana, wannan ranar Litinin. Suka jira. Ranan an yi zafin rana har aka rasa inda za a shiga a samu wato inuwa. Sai kowa ya koma gida. Mutum guda kurun ne bai koma gida. Dama shi ba ya fito neman manzo Allah ba. Sannan kuma da kowa kuma ya koma gida, dama shi tunda ba ya fito neman manzo Allah ba ne. Ka san shi bukatar shi ya kare sannan ya koma. Wane ne? Bayahude. Wani Bayahude. Bayan sahabbai sun koma, shi wanga Bayahudin yana kan dabinonsa yana aiki, yana saman dabino yana aiki malam. Shi ga manzon Allah daga nisa. Da manzon Allah da Abubakar. Allah da yi haka, yi haka, ya duba, ya yi nazarin shi, ya duba. Kun san kauyawa, ya duba, ya duba, ya ce wanga ba kowa ba ne, Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce waɗanda ke fito wanga ga wanda suke nema. She ya yi kuwa, ya Bani Kaila, bi ma'ana Ansar kenan. Ya ce ga shugaban ku nan fa ya zo. Da ya yi kuwan, duk wanda suke cikin gidajen haka, Ansar, Muhajirun, mutanen Madina, haka ake shigowa da gudu. Suka fito, suka zo kan su kai manzo Allah ya shigo Quba. Da shigowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Muhajirun, sannan kuma ga waɗansu daga cikin Ansar. Kama abin nake son ku gane, manzo Allah ya samu wurin zama ƙarƙashin inuwan dabino. Ga manzo Allah zaune, sannan kuma ga Abubakar. Ina son ku gane wani abu guda. Mutanen Madina suna jin sunan shi ne da yawa, ba su taba ganin shi ba. Shi yasa da manzo Allah da Abubakar ke zaune, yanzu wane ne Abubakar? Wane ne manzo Allah? Kowa bai
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wallahi, sananin tawadu'in manzo Allah, sananin tawadu'in Annabi Muhammad, Sananin kankantar da kan manzon Allah, baka gane bambancin wane ne manzon Allah, wane ne Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi suka doki gaisuwan da attention duka shaka ba Abubakar. Sannu da zuwa manzon Allah. Manzon Allah, ya gajiyan hanya?
Manzon Allah ya kaza. Ana ta yi, ana ta gaida manzon Allah, ana ta gaisuwan, ana ta gaisuwan, ana ta gaisuwan, ana ta gaisuwan. Inuwan da ke rufe su manzon Allah, jim kadan she inuwan ya tashi kan manzon Allah. Bi ma'ana kun san inuwa yana yi yana jan jiki, yana yi yana jan jiki, sai inuwan da ke kan manzon Allah ya ja jiki ya bar manzon Allah. To yanzu zafin rana na kan me? Shi Abubakar ya tashi ya doki babban bargo ya ma manzon Allah inuwa, suka ce o ga manzon Allah nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da wani aka gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi, suka ce a'a, wanda muke gaisu, wanda muke gaida, ashe ga manzon Allah nan. To daga nan kake gane tawadu'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanga karatu ne da ya kamata mu duka mu ɗauki. Mafi yawan mu zaka ga mun taru, in Allah ya ba mutum wani malantaka ko shugabanci, shi yana son nashi yayi daban. Manzo Allah yana cikin sahabbai, wani bako ya zo, sananin yadda shi da su suke jere da yadda yake zama wurin kankantar da kansa, ana iya mutum ya yi fama don ya gane manzon Allah, bai gane shi, shi ya gaji, ya yi dabara, ko ya ga wasu alamu, ya ga wasu alama ko tufafi ko wurin zama, ya gane ga shugaban ga kaza. Ko sai yanzu kana zaune da wani shugaba, ana zaune da wani shugaba masallaci, yanzu da an zo ana ganewa, ko ba haka ba? Ko ana zaune da wani sarki an gane, wani minista an gane. Ta manzo Allah ba ganewa. To haka me shi zai yi har ƙarshe ya ce man minkum Muhammad, wane ne Muhammadu a cikin ku? Annabi Muhammad. Maluma suka ce da manzo Allah ya sauka Quba, ya kamata ya sauka gidan wani. Kun gane? Takon bawa Allah sunan shi Kulthum ibn al-Hadim. Kulthum ibn al-Hadim shi ya sauke Annabi Muhammad. Shi Kulthum ibn al-Hadim ga yawan musulmai da yawa gidan shi suka sauka. Maluma suka ce ya mutu gabanin yaƙin Badar. Da manzo Allah ya zauna Quba, manzo Allah ya sauka gidan Kulsum ibn Hadim, sannan Abubakar Siddiq ya sauka gidan Khubayb ibn Isaf. Daga nan Ali ibn Abi Talib kuma na Makka, shi ma amanonin mutane zai bar musu, zai raba wannan amanonin sannan ya dawo. Akwai su maluma da suka da'afa wannan riwaya, amma mafi yawan su maluma tarihi sun tabbatar da lalle Ali ibn Abi Talib ya saura Makka don ya raba da mutane amanoni wanda yake an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin tambaya, me manzo Allah ya cikin Quba? Maluma suka ce wa assasa masjidahu fi Quba, awwalu masjidin ussis, farkon masallaci da aka gina a doron kasa Quba. Manzo Allah ya gina masjid Quba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gamu da sahabbai, sai ya sauka cikin wani kabila da ake kiransu Bani Amr ibn Auf. Manzo Allah ya kwana huɗu wurin, ya assasa Masjid Quba. Masjid Quba, wani ya tambaya wana masallaci ne Masjid Quba? Masjid Quba da manzo Allah ya gina a cikin wannan gari, cikin Quba, shi wannan masallaci yanzu hakan na muku bayanin ga alhazanmu suna Madina, wanda ya iya ya kai wannan masallacin ga ladan shi. Manzo Allah ce man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana lahu ka ajri umra. Manzo Allah ce Masjid Quba shiga ciki kur, kai alwala daga gida, ka taso ka shigo Masjid Quba, kai sallah raka'a ɗaya ko raka'a biyu, sawan wutiri ya kama ka kai, ko kuma a'a ka yi raka'a biyu ne, kowane irin sallah za ka yi, kana juyawa kamar wanda ya bar gari ne ya je umra ya komo gida. Yanzu haka masjid, masallacin na sai Masjid Quba, shiga ciki kai sallah ka fito ladan umra. To wannan yana daga cikin dalilan zuwa Madina, yana daga cikin falalan me zuwa Madina. Sannan yana daga cikin falalan zuwa Madina, falalan zuwa Madina. Yanzu haka na muku bayanin ga masallacin manzo Allah, mun je gaba za a gina masallacin, mun je gaba yanzu yanzu an je a gina masallacin. Shi ma shiga cikin wannan masallacin kai sallah kana da lada daidai 1000 kowane sallah guda. Wasu malama suka ce la, ba sallah guda ba, raka'a ɗaya tap 1000, raka'a biyu 2000, raka'a uku 3000. Wato sallah azafar kan ka kare kana da 4000. Wanga duka yana cikin me? Yana daga cikin falala zuwa Madina. To bayan zan tambaye ku, sallah cikin masallacin Madina yana da alaka da aikin haji? A'a.
Abin da kake samu sallah cikin masallacin Madina, shine lada 1000. In ka je Quba kuma ka je ka yi sallah, kana da ladan me? Wanda ya yi aikin umra. Mun gane ko? Shi yasa yanzu haka duk mutumin Ghana, kowa ya ji, mutanen Ghana da kuka je Madina, in ka saura Madina, don wani jahili ya gaya maka cewa in baka ce Madina ba baka da aikin haji. Yanzu haka duk wanda zai saura Madina har ayi aikin haji a kare, bai je Makka ba, to baka da ladan aikin haji.
Sam.
Baka da aikin haji.
Kwarai.
Baka da me? Baka da aikin haji. Kai, ba ma aikin haji ba, ka je Makka ma, ka je Makka baka saya Arafa ba, baka da aikin haji. Sannan ka taso tun daga Madina, ka taso tun daga Accra ko Ghana, ka sauko da plane, kana sauka Jidda ranar Arfa, ka sheka da gudu, ka tuma ka shiga Arafa. Kana shiga Arfa, 1 hour an kare Arfa, ka samu aikin haji.
Allahu Akbar.
Wani suka ce yana nan har asuba. Ka taka cikin Arafa haka kurum, ka samu aikin haji. Amma ka je masallacin Madina ka yi sallah. Mun gane ko? Ka yi ma manzon Allah salati, ka gaida manzon Allah. Ka zo Kuba, ka zo ka yi aikin, ka yi sallah, ka samu ladan umra. Sannan kuma ka samu lada nan ga kuma 1000, 1000 ko adadin sallan da za ka yi. Sannan ka je Uhud, ka je ka gaida, ka je ka yi ma shuhada addu'a, ka samu ladan wanga ibadun. Amma na rantse da Ubangiji Allah da ya busa min rai, in kai wanga kurun ka hau plane ka zo Ghana, ka samu ladan wanga aikin, baka da aikin haji.
Sam.
Baka da ladan me? Aikin haji. Wanga bayan an haife mu musulmai mun san wan. Mun je Jami'atul Islamiyya, mun shiga university, muka yi karatu na musamman. Mun gane ko? Ba mun yi abuta da maluma ba ne, mun yi karatu ne.
Kwarai.
Mun gane karatu, karatu muka yi, aka zaunar da mu, aka gwada muna yanda ake jan baki. Bayan jan baki, aka gwada muna yanda ake fassara baki. Sannan aka buɗe muna, aka gwada muna su nahawu da adab da sarf. Muka karatu wannan kowane sati muna karatun Larabci hissa daidai huɗu kowane sati. Sannan haka muke tauhidi, muka yi hadisai, muka yi komi. Aka karantar da mu wanga ba jiye-jiye ba, mun zauna ne muka karanta. Akwai malumman da muka ɗauki karatu wurinsu, suna da isnadi har kan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muka zo masallacin Haram aka koyar da mu yadda mutum ke zama university, abin ga Ghana, University of Ghana ko Legon. Yadda wasu ke zama KNUST su karanta medicine, yadda wasu ke zauna university nan ga su karanta LLB, su kare su yi law, yadda wa'yansu ke kare su yi engineering. Cikin karatun ga haka muka zauna muka yi digiri ciki.
Allahu Akbar. Allah baka lafiya.
Amin.
Kuma maganan da nake faɗi ga,
Na'am.
in ba gaskiya ba ne, ranar tashin alkiyama duk yanda Allah ya ga dama ya da ni. Ina fata Allah ya sa ni gidan aljanna.
Amin.
Amma wallahi duk wanda za shi Madina, ya yawo Madina, ya yi wanga abubuwan duk baki da ladan da ke ciki da manzo Allah ya faɗi ka samu, amma ba ladan aikin haji ciki. She ka taka ka kai na, ka kai Makka. She ka kai Makka. Makkan nan kuma, zuwa Makka kurum bai sa ka samu aikin haji. Akwai ka'idodi. Ranan kwana 8, yawmu tarwiya, manzo Allah ya tashi ya je Mina, ya kwana Mina, ya yi kasaru, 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 ba da ya yi jami'i ba, ko ba haka ba? Sannan manzo Allah ya jira ranan kwana 8, ranan kwana 9, ranan Arafa kenan. Manzo Allah ya bar aka je kafa mai tanti. Manzo Allah ya saya nan ga bigiren, ya ce, "Waqaftu ha huna." Manzo Allah ya ce, "Ga inda ni na saya, wal arafatu kulluha Hajj, wal arafatu kulluha mawqif." Manzo Allah ya ce, "Ga inda ni na saya Arafa gaba ɗaya." Manzo Allah ce, "Ga inda ni na saya, ga inda ni na saya." Ba she lalle ka saya inda na sayan gaba. Duk inda ka saya sayuwa ne kuma ka samu aikin haji. Manzo Allah ce, "Kun san ma'anan Arafa?" Sahabbai suka ce, manzo Allah ce, "Alhajju, aikin haji." Ba ce Makka ba. Manzo Allah bai ce alhajju Madina ba. Bai ce alhajju Makka ba. Manzo Allah ya ce me? Alhajju Arafa.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce haji Da ka saya nan ka samu me? Aikin haji. Arafa daban, Madina daban. Jahilan banza, jahilan wofi. Arafa ina yake? Yana cikin kasan Makka ne.
Na'am.
Shi yasa fannin da ba fanninka ba, kaka shiga ciki.
Sam.
Yannan ba ku da lafiya za ku je wurin medical doctors wanda sun lalle su yi karatun ne. In ko magana ya same ku, za ku je ku haya lawyers saboda a iya baka zo ka duka wani mele-mele wurin wani ya je Turai za ka kai shi court ya je saya maka, kai ma ka san baka karewa lafiya. To haka kuma aikin haji ya kai, ku je wurin tullab aljami'a ko tullab wanda suka karanta shari'a, sawa'un Madina ne ko Makka ne ko Jordan ne ko Niger, duk inda suka yi aka samu aka yi karatu, ku je ku tambaye su ina ake zuwa a samu aikin haji, me ake samu Madina. Ka ku tambayi tsofaffin masu neman dukiya. Kun gane ko? Wani gajiyayyen hustler ne, to shi na shi ne iya neman me? Kudi. Shi ka sauka Amerika ka tambaye shi ya ake yi a fara turan kaf, shi ya gwada maka ko ka je nan ga ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma Madina, la ahlul Madinati adra biha. Ilimi ana tambayin masu shi ne, ba ana zuwa wurin wawaye ba ne. Saboda wanga al'amarin ga, inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wanga ilimin ga addinin ka kenan, shi zai determine aljanna ko wuta. Shi yasa kaka bi dan bid'a ko wani gajiyayye ko wani maloho. Kun san maloho? Maloho professional wawa.
Kwarai.
Professional jahili, professional dabba. Ga wauta, ga jahilci, ga dabbantaka, in ya gamu maloho. Shi yasa ka ku bi maloho.
Sam.
Ku bi tullab. Shi yasa kun sauka Saudiyan ga akwai almajirai sun nuna, ku ta bin su sannu a hankali, su gwada muku yanda hukuncin Madina da hukuncin mai Makka. Na'am, ja mu je. Annabi Muhammad ya gina Masjid Quba.
Sallallahu alaihi wasallam
Wanga masallacin Quba yanzu haka ina muku bayanin ga, su Alhaji Tanko sun sa an je, mutane an jayi ziyara. Zaka je ka ga Quba, in ka ga Quba kai sallah ciki, kana gama sallah da kai assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi malaika ya zana maka lada kaman kayi umura. In kuma wannan kake so, abin da ya kai ka kenan, to kawai in kai sallah cikin Quba ka hau ka koma gida, ya kare. Ba fada, ba wanda hana ka, amma mun ga maka abin da zaka yi ne zaka samu ciki. Wannan ma ba haji ba, menene? Umra. Lada ka ajiri umra. Nan ga kuma alkaf litashbih, kun ga ko walaysa almushabba kal mushabbahun bihi. Wanga baka ganewa she ka tambayi malamin ka.
Kwarai.
Malamin ko in bai karanta balaga ba bai san menene kafin nan kafin menene. Kuma kai guntu in gaya maka, she ka zo gida sannan a gwada maka wannan. Na'am. Annabi Muhammad Malama suka ce manzo Allah ya saura fi Bani Amr ibn Auf arba'ata ayyam, kwana 4 ya gina wannan masallacin da muka yi bayanin sanga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inji Ibn Ishaq ya ce qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Quba fi Bani Amr bin Auf yawm al-ithnain wa yawm al-thulatha wa yawm al-arbi'a wa yawm al-khamis. Shi sa manzo Allah ya kwana nawa? Monday, Tuesday, Wednesday da nawa? Thursday. Sannan wa assasa masjidahu, ya gina wannan masallacin. Kharaja min Quba yawm al-jum'a. Shi bar Quba ranar Juma'a. Da manzo Allah ya bar Quba ranar Juma'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she ya taka, ya taka, ya bar Quba, she ya taka. Akwai wa'ansu kabila kuma suna kan hanya, sunan su me? Bani Salim bin Auf. Bani Salim bin Auf, she manzo Allah ya je tsakanin su. Akwai wani wadi da ake kiransa Wadi Ranuna. Manzo Allah ya je wannan bigirin nan, yana kai bigirin nan sallan Juma'a ya kama manzo Allah. Manzo Allah ya ba da sallan Juma'a. Maluma suka ce awwal juma'a sallaha Rasulullah, farkon sallan Juma'a kenan da manzo Allah yayi.
Inda manzon Allah ya yi sallan Juma'a nan, yanzu sunan wannan wurin na Masjidul Juma'a. Yana cikin Madina. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu na muku bayanin ga an gama da Quba. Wani ya ce, to malam, an gama Quba ina za a je? Yanzu za a je Madina. Shi yasa yana gama sallah ranar Juma'a, manzo Allah ya ce to a wuce. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Da sahabbai suka samu labari manzon Allah na, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana wato Quba. Kuna ji sun jira ne, kai ka jira. Yanzu kana Kumashi, she ka, Allah misali nake, kana Kumashi ko kuma kana Accra, she ka ji manzo Allah na ya kai Nsawam, ka jira? She yasa. Ko kuma kana Kumashi, she ka ji manzo Allah ya kai Ejisu, ka jira? Nan gama politicians sun da su zo ana saye kan hanya ne ana jiran su ko? She sahabbai, Allahu akbar. Ina wani lokacin na misali ne don ku gane, amma manzo Allah ya fi ƙarfin wani Nsawam da Ejisu.
Wallahi.
Ka gani, presenter ma ya gane, ya ce haka ne. Muna misalai ne don ai me? Don a gane, saboda in ba mu kawo ka kusa kusa ba, shi ka gane karatun ma shi ka baka san abin da ake ciki ba. Na'am. Kan manzo Allah yayi haka, yayi haka, shi da Abubakar kurun suka shigo cikin Quba. Ko? Yanzu zai doki hanya ya je Madina. Yanzu wani ya tambaya, su nawa ne? Kan manzo Allah ya juya bayansa, sahabbai daidai 500.
Allahu akbar.
500. Wani suna kan dawakai, wani suna kan taguwa, wani suna kan rakumma, sannan wani kuma na sai kowa ya fidda takuban shi. Manzo Allah na gaba suna bayar da takubba. Mutane 500. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Juma'a kenan, an yi sallan Juma'a an kare. Manzo Allah na tafiya sannu a hankali, tafiya sannu a hankali. Yanzu wani ya tambaya, yaushe manzo Allah ya shiga Madina? Ranar Juma'a nan manzo Allah ya shiga Madina. Shi yasa daga Quba, zai ba ku mamaki, Quba da nake muku bayanin gafa, da muke jami'a Quba muke. Sakan mu na Quba. Sakan mu yana na Quba. Na ce sakan wato hostel mu yana me? Yana Quba. Ko wani gidaje masu kyau. Masu kyau ne, masu lafiya. Gwamnati ya haya, an ce ya sayi ma ne. In ka gani ya fi hotelin Accra ga kyau.
Sise.
Aka ba mu muna zaune ciki. Akwai almaji da ka shiga ka ga shi kaɗai ko ku biyu kuna ciki. Ba karban ko kobo. Hostels ne masu kyau. Shekaran jiya nike ji hostelin da almajiranmu suke karatu, Ghanaians suke karatu fa. Akwai daga cikin hostel nan wani SSNIT nan kuɗin mu da yanzu haka muka yi, an da biya mu salary, ana fidda SSNIT na fidda wani abin ga taimako da muke ba SSNIT. Aka ɗauki aka gina hotel fa. Yaran mu na university yanzu, yaran da su je su haye daki. Akwai ɗakin 20,000 Ghana cedi a semester. Akwai ɗakin 40,000. Akwai ɗakin 30,000. Shekaran jiya ga akwai yariya da muka sata tana nursing, da za mu biya semester 40 million muka biya, 4,000 a semester. Kuma su fudu ke cikin daki. Su fudu fa. Su huɗu cikin daki ko abin ga Halim. Sannan su fudun nan fa. Su fudun nan kowane almajiri guda na biyan 4,000 semester. Sannan kuma sun biya kuɗin me? Sun biya kuɗin light bill. Sun biya light bill. She mutumin Ghana ya bar irin wanga gwamnati fa, yana zagin gwamnatin Saudiya, mutumin banza. Dama in ka ga mutum na maganan banza, dan banza ne.
Kwarai.
To amma kaga mu hostel da muke kwana ciki daga Quba, ga mu ga masallacin fa. An gina muna gida, ga wurin kwana mu ga masallacin. Sannan kuma ga wurin kwana mu ga masjidin. In muka saya cikin tagan mu, domin gidan na da sayi sosai. In na yi haka ina kallon Masjidin Nabawi, in na yi haka kuma ina kallon Quba.
Allahu akbar.
Wani na iya, almajiri na iya in ya tashi da safe, yayi sallan asuba Quba, yayi sallan azafar kuma masallacin manzo Allah.
Allahu akbar.
Ya kwana free, ya ci free. Yaran ku kenan. Saudiya ta ba su wurin kwana, ba karɓan kuɗin hostel, amma yanzu gwamnatin ka NDC da NPP suna karɓan kun ga kuɗin. Kin san kuna neman wanda za ku zagi saboda banzantaka. Jagororinku ne banzaye, ba Saudiya ba. Ba Saudiya ba. Mu ba butulaye ba ne. Mu ba butulaye ba ne. Shi yasa nike neman duk wani malamin da na ga kaman ya taba karatu jami'a, in ya bata jami'a, za mu zana abin da ka yi ne, mu tarjama, mu doki, mu ba Hayatul Ma'ruf. Domin su da kake ganin nan fa, la yugadiruna saghiratan wala kabira.
Kwarai.
Ka musu wawanci ya baka mamaki. Shi yasa malumma ku wawaye su yi ba da, amma ku malumma, duk wani malami ne zai ma Saudi har wai wani ya ce kamar wai ko kan wai wani ya ce wai ko kan Ka'aba aka zo aka yi, ya sunan shi, base ɗin America, Iran ta bomb, gidanku za a bomb, gidanku za a me? Za a bomb. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sauko maka da bala'in da baka yi yau har ranar tashin kiyama.
Amin.
Ka'aba, kana da hankali? Ka'aba, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi. Gidan Allah. Yanzu iya shegen kuma da Allah har kana ɗaukaka Iran kan gidan Allah. To Allah ya sine maka da su duka albarka.
Amin.
Wani irin hauka ke ne sa mutane? To kaga ire-ire wanga duka she mu hada, mu ba Saudiya ta ajiye. In mu nan ba mu ya mu yi maganin ka, su su yi me? Su yi maganin ka. Kowa ya kama nashi, mu muna bayan Saudiya dindindim. Yanda kake bayan 'yan iska, haka nake bayan gidan garin manzon Allah. Mun gane karatun ko? To kuma ba ruwana ya maka ko bai maka ba.
Dole.
Ban neman yaddan kowanne dan iska.
Wallahi.
Annabi Muhammad da ya bar Quba za shi Madina, manzon Allah da Abubakar kurun suka shigo, aka yi wanga abin. Bi ma'ana yanzu ina muku bayanin ga an gina masallaci an kare, sannan kuma an yi sallar Juma'a, ana hanya za ta fi ina? Za ta fi Madina. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Malam, she ga manzon Allah ya shigo Madina. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maluma na ba mu labari, ya ce da manzon Allah ya shiga Madina, da manzon Allah ya shiga Madina, haka kake gani, haka kake gani mata suka hau sama-saman gidajensu, maza kuma suka hahau, waɗansu na kan titi, da yake titi ya cika, tituna ya cika, waɗansu sun hau kan gidajensu ne. Mun gane ko? She ga manzon Allah ko da sahabbai ana shiga, suna "Ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Muhammad, ya Nabi Allah." Amma wai riwayan da aka ce wai manzon Allah da ya shigo Madina an yi "Tala'a al-badru alaina min thaniyatil wada' wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da' أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. Kalimat tayyiba, maganganu ne masu daɗi, amma ba a daraja manzo Allah da kariya. Maluma suka ce wa hadha isnadun da'if. Riwayan wanda riwayan nan, isnadin wannan riwayan nan, maluma suka ce kana neman weak chain of hadith, wanga ne. Shi aka tambaya lafiya, suka ce fihi inqita'un kabir. In an ce inqita'un kabir, mun gane ko? Kamar misali fawo, misali zan muku don ku gane. Akwai wani yaro na sunan shi Iqbal. Akwai dana sunan shi Iqbal. Yanzu haka yana da shekara kamar 9 ne ko? Aha. She zai ce muku kamar shi da Sheikh Tawfik rana, she yana muku bayani, ya ce wallahi ni da Sheikh Tawfik, ni da Sheikh Tawfik.
Na'am. Ya shiga.
Ka san dai shi Sheikh Tawfik ya haifi baban shi ko? Amma she ya ce muku shi da rana kaza ko shi da Sheikh Tawfik sun je wuri kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. She ya ce Iqbal, kai Sheikh Tawfik? Ya ce wallahi, she ya ce muku wallahi Sheikh Tawfik ko za shi wani wa'azi daga Accra ranar ko ni da shi muka je. Iqbalin gafa. She ya ce shi da Sheikh Tawfik sun je wani wa'azi daga Tamale. Ka san kai yanzu ba ta magana yabo, za ka duba tazaran da ke tsakanin shi da wa. Sheikh Tawfik ya mutu wurin 2005 ko? Shi kuma gashi na shekaran jiya ga nawa aka haife shi, ta meka yaushe. To wanga shi ake ce ma me? Inqita'un kabir. Don bai haka jahilai ba su ganewa.
Kwarai.
Shi yasa irin hadisi ana ce mai mu'dal. Mu'dal. Ko kuma ba Iqbal ba. Dan Iqbal ya ce shi da Sheikh Tawfik. Ka gane ko? To wannan ana ce mai inqita. Shi Ibnu, fa inna Ibn Aisha, wanda ya wanga magana sunan shi Ibnu Aisha. In an ce Ibnu Aisha ba dan Aisha ba ne. Maluma suka ce mutaakhirul wafa wa huwa min shuyukh al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yana daga cikin wanda suka karantar da Ahmad bin Hanbal da Ibnu Abi da Abi Dawud. Fa kaifa yarwi hadathan min ahdath as-sira an-nabawiyya min ghairi isnad? Yace haka kai bayan baya fa, Bayan mutuwar manzo Allah, ba tabi'i ba, tabi'u tabi'i ne ba fa. Shi ka ce kai ranar da manzo Allah ya shigo Madina ma ai ga irin wakan da aka yi wa manzo Allah. Ya hankali na ɗauka? Shi ce ولهذا, kan haka, قال الحافظ العراقي رحمه الله معضل. In an ce mu'dal bi ma'ana inqita'un mutatabi' ko kuma inqita' wanga inqita' ga inqita' ga inqita'. Ku tambaye maluman ku menene hadith al-mu'dal. Yana cikin wannan al-Hafiz al-Iraqi ya kawo shi a cikin Takhrij al-Ihya. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar Ahmad ibn Ali al-Asqalani wa huwa sanadun mu'dal. Kaga shi ma ya ce sanadi ne mai mu'dal. Mu'dal bi ma'ana fihi inqita' a cikin Fathul Bari. Wa qala al-Sheikh Muhammad Nasir Din al-Albani wa hadha isnadun da'if. Yace wanga isnadin shi game da'if. Yace rijaluhu thiqat lakinnahu mu'dal, saqata min isnadihi thalathatu ruwa. Yace an rasa sentry mazaje cikin wannan riwayan nan, mazaje uku. Misali baba ga kamar misali zan muku don ku gane. Sheikh Taufik, mun gane ko? Ba ni na rawaito ba, ba kuma dana ya rawaito ba, ba kuma jika ba, tattaba kunni. Ya ga Sheikh Taufik, ya gan shi. Ya gan shi. To kaga daga nan sha ce in dai ba wanda zai tabbatar da wanga maganan, to maganan karya ne. Kuna fahimtar karatu? Wanga magana menene? A karya ne. Shi yasa da wanga ake gane hadisai ingantattu da wanda ba su inganta ba. Muna fahimtar karatu? To she Imam al-Albani ya ce سقط من إسناده ثلاثة رواة، فإن ابن عائشة هذا من شيوخ أحمد وقد أرسل، فالقصة برمتها غير ثابتة، انتهى بالاختصار. Yana cikin as-silsilatu ad-da'ifa. Kan haka bata inganta ba. Domin da nace bai inganta ba, wani ya ce kai me yasa bai inganta ba? Na korona wa zo ka korona ka. Na san wanga wasu ba su gane ba. To amma tunda technicalities ne na faɗi, ko da ya daure ka kana zaune ka rikice baka san abin da na faɗi ba, wannan kurin ya ishe ni.
Allahu Akbar.
Wannan kurin ya yi me?
Ya ishe mu.
Aha, yanzu abubuwan da na faɗi mu'dal, mu'dal, mu'dal nan ko ba mudal ba ne. In da ka je ka tambaya kaka ce mudal, don na san bai da makharij. Kaka ce mu'dal. Sannan kuma mu'dal na in baka tambayi almajirin da ya san hadisi ba. Aha, kamar irin su Samara ba bai san mu'dal ba.
Sam.
Shi yasa
ƙwarai.
Ka yi san yadda za ka yi tambaya a maka bayani, amma in ka je wurin su Dr. Sani Rijiyar Lemo ya maka bayani ka gane. Abuta da maluma kurum bai sa ka ganewa.
Samma.
Aha. Don sun yi suna fira ma baka gane fira, she ka ta kwana. A shi kan haka tala albadru alaina min thaniyati alwada bai me ba, bai inganta ba. Abin da ya inganta shine suna nan ana ji ya Muhammad ya Nabi Allah, ya Muhammad ya Rasulallah, haka suke ta faɗi. Annabi Muhammad, malama suka ce wa kana nabiyyu ala naqati, manzo Allah na kan taguwa. Wannan na ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah, ya Rasulallah, ya Nabi Allah, in ji Anas ibn Malik. Yace lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah, dakhala fihi Rasulullah al-madinata adaa minha kullu shay. Yace wannan ranan komai yayi haske cikin Madina. Ranan da manzo Allah ya shiga haka ka ji Madina yayi haske. Sannan ran da ya mutu kuma haka Madina yayi duhu. Yace babu farin ciki kamar wannan ranan. Ana ya Muhammad ya Nabi Allah, ya Muhammad ya Rasulallah. Manzo Allah kuma na kan taguwa. Manzo Allah, kun san kuma Madina kabila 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 kabila, kowane kabila kuma da manyan kabila. Yasa manyan kabila, in manzo Allah ya kai wurin wani kabila kaza, manyan ke gaban unguwan. In manzo Allah ya kai yan Kano da su gane ƙofa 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 ƙofa, sai ka ji Gadon Kaya, Rijiyar Lemu, mun gane ko ƙofa kaza ko kuma ƙofa kaza, ko kuma a ce akai Asawase, ana gama Asawase akai Ababu, mun gane karatu, ana kai Ababu a wuce a je a Dukurum, a je Sawaba, mun gane. Ai kun san kowane unguwa na da manyan shi. To manzo Allah na tafiya kan titi, she manyan unguwan suke gaba. Amma akwai da manzo Allah za mu ɗauke shi, manzo Allah za shi Asokore Mampong ne. Mun gane ko? Kun san shi ya bi unguwannin ga duka baki ɗaya. Shi yasa manzo Allah akwai inda za shi saya. Wallahi zan muku bayani, hatta inda manzo Allah zai saya cikin Madina shi kanshi bai sani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Destination manzo Madina zai zo, amma inda manzo Allah zai saya cikin Madina, manzo Allah da kanshi bai sani ba. Wa ya sani? Allah. Kuma Allah ya yi mataguwan wahayi, ya gwada mata inda za ta yi ta saya. Manzo Allah dai na kai, Allah ya gaya mai inda taguwan ta ajiye ka wurin saukanka kenan.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To abin da sa na muku bayani unguwa unguwa, in kuma Accra ne, ka san akwai Nima, akwai Mamobi, akwai su New Town, akwai wani, akwai kuma manyan unguwa ko yaya. Har yanzu na muku magana akwai, kana so baka so, akwai me? Akwai manyan unguwa, kana so ko baka yadda ba suna nan.
Kwarai.
Shere ba su ci, ba su ciyar da kai, ba su shayar da kai, amma dai manyan ne, manyan unguwa ne suna nan. Annabi Muhammad na kan taguwan shi. Farkon wanda ya gamu da manyan unguwa, akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Itban ibn Malik da Abbas ibn Ubada ibn Nadla fi rijalin min Bani Salim, Salim ibn Auf. Shi yasa manzo Allah ya kai yan Bani Salim ibn Auf, wanga su ne manyan. Da Annabi Muhammad ya kai wurin Salim, ga kabilan Salim ibn Auf, kuna fahimta na? Faqalu, she manyan suka tare manzo Allah. Manzo Allah na cikin tafiya, she suka tare taguwa, suka ce ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, aqim indana fil adadi wal uddati wal man'a. Suka ce manzo Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Suka ce assalamu alaikum ya nabi Allah. She manyan wanga unguwa suka ce manzo Allah, aqim indana. Suka ce manzo Allah, yanzu haka mun shirya maka gida da abincin ci. Mu da kake ganin ga muna da sojoji, muna da kayan yaki, sannan mun ga muna iya in wani zai kawo hari mu tare, mu buga guda ya kare. Sai sa manzo Allah, yanzu haka mun maka wurin kwana sakiyan mu, akwai sojoji, akwai abinci, akwai kayan yaki, akwai iko kuma. Shi yasa manzo Allah, aqim indana. Har suka kama linzamin taguwan ko? Shi manzo Allah ya ce, da suka ce manzo Allah haka, shi manzo Allah bi kulli tawadu' wa ihtiram, manzo Allah ya ce khallu sabilaha fa innaha ma'mura, da'uha fa innaha ma'mura. Da suka kama da su sun san manzo Allah bai wuce su. Suka ce shi yasa manzo Allah, da muna son mu ja taguwan mu shiga da ita wurin, duk wanda ke da manzo Allah ya zo wurin mu. Manzo Allah ya ce ku ƙyale ta. Kun ga taguwan da nake kan ga yanzu haka tana tafiya ne da umarnin Allah.
Allahu akbar.
Suka ce manzo Allah ya ce da'uha, ku ƙyale ta, ma'mura, inda za ta saya da abin da za a yi duka baki ɗaya, da inda za ta je, ni manzo Allah in sauka wurin. Taguwan ga Allah ya riga ya shirya mata ita, taguwan ga wurin saiwanta inda dan sauka kenan. Wallahi shi ga suna zudda hawaye. Shi suka jira ko taguwan ta saya, shi ta wuce su. Shi yasa ta wuce unguwan Bani Salim Ibnu Auf. Yanzu ne ya tambaya ina fantalaqat hatta ta tafiya ta hatta atat dar Bani Bayada. Shi ta kai wani unguwa kuma yan Bani Bayada. Su kuma ana kai wurin nan, Ziyad ibn Labid da Farwatu ibn Amr fi rijalin min Bani Bayada. Su ma da shugabanninsu da jagororinsu suka ce ku kawo manzo Allah. Suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, tunda ka wuce Salim, Bani Salim, to mu zo wurinmu. Manzo Allah, tanadin da muka maka yafi nasu. She kaga wurin kwananka, she kaga wanda suka shirya da su da mutuncinka. Manzo Allah, she kaga kayan yaki. Wallahi manzo Allah, baka sanin suwa she in wani, baka sanin mu suwa ne she in za kawo maka hari. Su ma manzo Allah ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, khallu sabilaha fa innaha ma'mura. To ta saya ba ta saya, she ta wuce. Shi sa an wuce suwa kenan Bani Bayada. Shi kenan malam, she taguwan ta tafiya, tana cikin tafiya, tana cikin tafiya, hatta idza marrat bidari Bani Sa'ida. She ta kai wani unguwa kuma yan unguwan Bani Sa'ida. She su kuma suka tare shugaban su Sa'ad ibnu Ubada. Kun san Sa'ad ibn Ubada da shi da Al-Munzir ibn Amr, su ne manya. Suka ce ya Rasulullah, in dai baka sauka wurin Bani Salim da Bani Bayada ba, mu a sauka wurin mu. Manzo Allah ya ce musu khallu sabilaha fa innaha ma'mura. She ta mata wuce su. Malam, yanzu ana jira ga ina wanga taguwan za ta saya. Manzo Allah na tafiya da ita, tana tafiya, yana tafiya da ita, to tana tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi hatta kai unguwan Dar Bani al-Harith ibn al-Khazraj. Ta kai wurin Bani al-Harith. Tana kai wurin Bani al-Harith, she su ma shugabannin su suka fito, jagororin su suka fito. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wane ne bai so ya tare manzo Allah? She ga Sa'ad ibn Rabi'a da Kharija ibn Zaid, su ma suka tare Annabi Muhammad, su ne manya. Suka ce manzo Allah, mun shirya a sauka wurin mu da mutanen mu da kabilun mu, mun shirya.
Ga wurin kwana ga kuma. Manzo Allah ya ce da'uha ko kuma khallu sabilaha fa innaha ma'mura. Suka ce halumma ilaina ya Rasulullah, halumma ila al-adadi wal uddati wal man'a. Manzo Allah ya ce khallu sabilaha fa innaha ma'mura. Mala hatta wuce ta kai dar Bani Adi, dar Bani Adi ibn Najjar. Shi Sulait ibn Qais da Abu Sulait suka tare Annabi Muhammad, suka ce mu ma a sauka wurinmu. Manzo Allah ya ce, sai suka ce halumma ila akhwalik. An ce sunna, sunna akhwalin baban manzo Allah ne, suna da dangantaka da wa? Da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce, shi manzo Allah ya ce khallu sabilaha fa innaha ma'mura. Shikenan malam, shi ta ci gaba da tafiya hatta har ta kai dar Bani Malik bin Najjar. Tana kai wannan bigirin shi ta saya. Inda ta sayan, kan kasan da ta sayan, she ta saya. Akwai wanda suka ce ma ta duka ta runsuna, manzo Allah bai sauka ba. She ta kuma mike, she ta kuma koma baya, she ta kuma komo, ta yi gaba ta yi baya, she ta saya. Da ta daidaita, manzo Allah ya ce wanga bigirin ga nawa ne ne? Wani unguwa kenan ma bani dar Bani Malik bin Najjar. Manzo Allah ce filin ga inda taguwan ga ta saya na wane ne? Shi suka ce manzo Allah filin wa'ansu marayu guda biyu ne, gulamaini yatimaini min Banin Najjar, amma suna ƙarƙashin, suna cikin gida ko kuma suna ƙarƙashin, bi ma'ana tunda marayu na wanda ke duban su, Mu'az ibn Afra shi ke duban su. Sunan yaran na Sahal wa Suhail. Fa barakat. Manzo Allah an ce ma da ta saya manzo Allah bai sauka ba. Shi manzo Allah ya ta ji ta komo ta zo ta abin nan ta runsuna wannan bigiran. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to hunal manzil insha Allah. To inda taguwan nan ta sayan nan wurin aka gina masallacin Masjidin Nabawi da yanzu aka yi sallah ciki lada 1000.
Allahu akbar.
Da aka gina kuma aka kare aka gina gidan Annabi Muhammad. To amma yanzu zan tambaye ku, yau nawa za a gina masallacin a kare? Kun san ran da ta sayan baya kare gina masallacin.
Na'am.
Sannan ranan da ta inda ta sayan kuma ranan nawa baya kare gina gidan manzo Allah. Dole ya kamata manzo Allah ya sauka gidan wani ko? Shi manzo Allah ce to ga dai nan dai ta ajiye mu nan, kuma nan za a gina masallaci da wurin masaukin mafiyayyen halitta duniya da lahira. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shi manzo Allah ya ce to yanzu gidan wa ke kusa cikin nan ga? Gida da ke kusa, domin nan Allah ya ce in zauna. Inda Allah ya ce in saukan ga gidan wa ke kusa? Shi Abu Ayyub ya daga hannunsa ya ce ana ya Rasulullah, ga gidana.
Allahu akbar.
Da manzo Allah ya duba ya ce to gidan Abu Ayyub wurin saukan mu kenan. Abu Ayyub ya sauke mafi girman halitta duniya da lahira. Kuma ya kasance gidan shi na hawa biyu ne. Flat biyu ne, akwai sama akwai kasa. Ya ce halumma ilaina. Abu Ayyub ya kama da tago manzo Allah ya shiga da shi gidan Abu Ayyub. Yasa Abu Ayyub ya sauke manzo Allah. Da shiga ya ce manzo Allah ga hawa, ga na first floor, ga second floor. Allahu akbar. Shi manzo Allah ya ce mun zauna a first floor. Abu Ayyub ya ce manzo Allah kai first floor, Abu Ayyub da matansa suna kwana sama kana kasa. Wallahi bai yi manzo Allah. Shi dai mu yi kasa kai kana sama. Manzo Allah ya ce ya Aba Ayyub, bari mu kwana kasa kai ka kwana sama. Ya fi muna sauƙi da bakin da za su zo wurin mu. Mutane sun ta shiga suna fita. In muna kasa ya fi sauƙi. Manzo Allah yayi try, yayi try har ya convince wa Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub ya ce ya yadda, na amince. Kai bayan labarin ga muku lokacin mu ya riga ya kai. Kun ga zama cikin wani gidan yana da labari. Da dare yayi aka shirya manzo Allah abinci. Manzo Allah ya ci abinci.
Yanzu manzo Allah zai yi kwanan farko. Abu Ayyub na sama shi da matan shi. Kai, kai Allah, alherin Allah ya gaida mazaje. Manzo Allah cikin gidan Abu Ayyub. Abu Ayyub da sama da matan shi suna sama. Duba, ko tafiya ba su yi. Abu Ayyub bai son ya taka, ballantana manzo Allah ya ji karan abin gan shi. Ranar ba su yi kwana ba. To she wani abu ya faru. Ruwa ya kife. Mun gane. Yanzu kan ruwan ya ta, kun san irin ginin da ba kamar irin na yanzu ba ne, har ya shigo mu manzo Allah. Ba su yi kwana ba fa, katifan su, bargon kwanan su, da shi suka share ruwan. Duba daren nan ita ta kasa kwana, mijin kuma ya kasa kwana. Akwai ruwaya da aka ce shin da Abu Ayyub gari ya waye sauke ce manzo Allah, mun hada ka da Allah, ko kwana ba mu yi mu yi. Suka ga manzo Allah da Allah, sannan manzo Allah ya yi sama, su ma suka yi kasa. Manzo Allah ya yi rayuwa gidan Abu Ayyub lokaci mai tsawo. Sannan manzo Allah ya kira sahabbai ya ce nan ga za gina masallaci na. Manzo Allah ya ce nawa ne? Aka ce na marayu ne. Har mai marayun ya ce manzo Allah kaka damu, zan kira marayu musu magana ya so a gina. Aka kira marayu. Manzo Allah ce naku ne? Suka ce namu ne. Da mai gidan suka ce manzo Allah namu ne ko mun bayar. Manzo Allah ya ce a ba a bayarwa, ba karba firi, kuma yi kuɗi in biya. Aka yi kuɗi, aka yi lissafi, aka yi lissafi, aka buga, aka buga, aka buga. Manzo Allah ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga, ya biya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa bai yiwa wai don wayansu suna da fili za a yi ma mutane alheri sha ja ƙwace. Kaga da manzo Allah ya karɓi ko? Shi yasa wani lokaci ka ji wai abin nan za a yi ma mutane ne. Akwai wurin da za a yi ma mutane kai masallacin Madina. Amma manzo Allah ya fidda kuɗin aljihunsa ya siyi. Shi yasa filin Masjidin Nabawi da kuke ganin nan, da kuɗin aljihun manzo Allah aka gina shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya salla cikin manzo Allah na da lada har ranar tashin kiyama. Aka gina wannan masallacin, da za a gina masallacin ku sha mamakin Allah. Aka ja ana buga block tubalin nan. Ana mix a buga, a mix a buga, manzo Allah ya ja hannu. Manzo Allah ya ja hannu. Manzo Allah ya kawo ya kwaba, ya kwaba, ya buga, ya buga, ya buga, a mix. In ya bushe manzo Allah ya aza nan ga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana zuwa ana komowa, ana zuwa ana komowa. Shi ya sayi filin masallacin, ya kuma gina masallacin da ƙarfin tuwonsa. Sannan manzo Allah ya ce masjidi hadha, masallaci nan ga, duk wanda ya salla ciki yana da lada 1000 fiye ga wani sallah wani masallaci daban, sai dai Masjidil Haram. Wanga shine hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za yi tafiyan da ba sangama. Da in da yi sallah ana boye-boye ko? Da in za yi wani ibada ana boye-boye ko?
Kwarai.
Yanzu Madina ta zo ƙarƙashin manzo Allah. In ji Abdullahi bin Salam. Ya ce da yau manzo Allah ya wuce, Bayahudi ne. Ya ce da aka cewa ya shigo, da ya wuce da na ga huskan shi, na ce wanga ba huskan makaryaci ba ne. Ba huskan makaryaci ba ne. Wani abu ya faru wannan rana. Abdullahi bin Salam ya ce to, huskan dai ba huskan makaryata ba ne, amma zan je mai tambaya. Wannan tambaya ba wanda ya san jawabinsa sai wa? Sai ba annabi. Ya zo wurin manzo Allah ya gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan da ya gaida manzo Allah ya ce ya Nabi, ya Muhammad, ya Abul Qasim. Ya ce ni da kake ganin ga ba musulmi ba ne, ni kuma Bayahudi ne. Ni da kake ganin ga ba zallan Bayahudi, malami Bayahudi. Ni kuma ba zallan malami ba ne, malam ne dan malam jikan malam. Sannan ni da kake ganin ga ba zallan malam dan malam jikan ma, ni kaina malami ne. Sannan yanzu haka Yahudawan ga ba zallan Bayahude ba ne, jagor ba su da wanda ya kai. Na fi ƙarfin kowa. Na zo maka tambaya ne. Tambayoyi guda uku. Ba wanda zai iya ba da jawabin su she ba annabi. Ya ce na farko, cikin addinin ku akwai aljanna? Manzo Allah ce ƙwarai, an shiga aljanna. Ya ce to, madalla, abin ya min sauƙi. In Allah ya sa mazuwa aljanna aljanna, wani abinci ne farko Allah zai musu bakonci da shi? In an shiga aljanna, akwai farkon abin da Allah zai ba mu mu sa baki. Allah ya sa mu shiga.
Amin.
Allah ya sa mu shiga. Farkon abincin da za a ba mu mun shiga gidan aljanna, Allahu akbar. Farkon abincin da za a ba mu mun shiga ina?
Aljanna.
Aljanna. Allahu akbar. Shi manzo Allah ya ce to na ji. Ya ce tambayan farko kenan. Shi manzo Allah ya ce menene tambaya na biyu? Ya ce tambaya na biyu shine, yaro, in ka ga kamannin yaro, ce, "Ah, wani kyakkyawa ne wo, wani kaza ne wo." Ya ake yaro ya ɗauka kamannin shi? Hanci, kwayan ido, kunni, sai, fari, baki, ya ake yi? Me ke faruwa yaro ya ɗauki kamanni umma ko baba? Manzo Allah ya ce to ina na uku? Ya ce alaman ƙarshe na tashin alkiyama. Shi ce kaga tambayoyin ga ba wanda ya san jawabinsu sai wa? Shi ba annabi. Manzo Allah ya ba da jawabi ko bai bayar ba? Shine karatu mu sabon sati
insha Allah.
Tambayoyi nawa? Guda uku. Abincin mutanen gidan aljanna, abincin farko. Sannan kuma ya ake yaro ya ɗauki kamanninsa, sannan kuma ya ake alama na me? Tashin kiyama na ƙarshe. Wanga da ikon Allah, duk da wani sabon karatu za mu yi sabon sati, amma mun ba da jawabin ga sannan mu me. In kuma na zo sabon sati nan ga, na ba, in wani ya, na yi tambaya, tambaya na riga na yi. In wani ya iya ba da jawabin ga, to mun ba shi 200 Ghana cedi.
Dole.
Don gana iya. Ko kuma na kawo Kur'ani mai lafiya in bashi. Kaga wannan ba sisi. La ilaha illallah. Kaji ko? Kaji ko? Dama sisen ba da gaskiya ba ne. Na ce muku abu ya burge ku, ku yi kabbara. Tambayoyi guda nawa? Uku. Wanda ya ba da su ranar sabon sati mun bashi Alkur'an. Ko kuma wanda kuma ya ce ni Allah ni ban son Kur'anin, 200 nake so. Shi kuma mun bashi. Allahu akbar. Yanzu abin da nake roƙon ku nan shine, na ce muku akwai ranar Idi. Yana cikin abin da ya bar kwanaki 10 ga suka fi kowane kwanaki afdal ayyamin. Ranar Idi za a yanka dabbobi, a ci nama, a samu lada. Yanzu dan muna muku bayani ga zango, ubannin zango, iyayen zango, gidajen zango, kusan 80% kowa ya yi nashi. Amma akwai wasu yara babanninsu sun mutu, ba su da waɗanda za su ba su nama wannan ranar su ci. To manzo Allah kuma ya ce ko da muna bar suna roko, wanda bai da shi yana roko, marayu su zo su ce malam a ba mu, iyayen su zo su ce a ba mu. Manzo Allah ya ce ranar Idi kar ku bar su roki, ku ba su tun ba su roke ku ba. Ku ba su tun ba su me ba? Ba su roke ku ba. To Darul Hadis, Allah ya rufa muna asiri, Allah kuma ya ƙara rufa muna asiri.
Amin.
Amma wani abu guda na gani, shi na samu damuwa ƙwarai. Bukin magaji bai hana na magajiya, ko na magajiya bai hana na magaji, ko ba wanda nashi ke hana na wani, ko ba haka ake Hausan ba? In kuma akwai Hausawa su gyara, don ba addini ba ne, ba aya ba ne. To, duk da Darul Hadis muna neman taimako, kuma ni ba Allah ba ne, amma insha Allah da yadda Allah na san namu ya zo, kuma na san yana hanya, kuma na san waɗansu ma sun zo. Amma Abu Waqqas, Abu Waqqas, marayun shin nan yanzu amana ne hannun Malam Musa da waɗansu samarin Ahlus Sunna. To abin da ya dame ni cikin lamarin su shine, sa dai suke so fa, na ga suna neman taimako, har yanzu ba su samu kuɗin sa ɗaya ba. Kun san yayi ban mamaki, kuma yayi ban kunya a ce ranar Idin nan ya kai, marayu Abu Waqqasin nan, mu dukan ga mun kasa sayan sa guda mu ba su nama su ci daga Ejura. Kuma na ji sun samu 4,000 ko 5,000 ne, ko 4,000 ne, sauran 5,000, eh? 5,000 ya saura ko? Za a ba su. Mu ku ƙyale mu. Ku ba marayun Abu Waqqasin nan. A cika 5,000 nan a sai sannan mu komo kan na Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Ni abin da nake so kenan. Marayun sunna marayu ne, namu kuma me? Marayu ne. Amma ina roƙonku don Allah. Dama Darul Hadith yanzu mun yi sabon mobile money. Kun san muna da wani mobile money da ake ce mai 0244792769. Wannan namba na ne, da shi ake ta yi ya jima. To na cancel shi, yanzu ba zai aiki ba sam. Yanzu Darul Hadith tana da mobile money ta, tana da bank account ta.
Ba mu da wai shi sa yanzu Darul Hadith suna da namba, tana da nambanta na musamman. Shine 02 nawa? 0249 016446. Da ka buga kaga ya kawo maka Darul Hadith Alkhairiyya. Sunan da ke kai kenan, Darul Hadith Alkhairiyya. 0249 01 6446. Nambobin da ka sani gabanin wanga namba, kaka sa kuɗi ciki. Kowa ya kawo maka namba, kaka yi ne, kaka yadda. She in ka buga, she ka ga an zana Darul Hadith Alkhairiyya, sannan ka sa kuɗin ka ciki.
Allahu Akbar.
Sannan ka yi me? Ka sa kuɗin ka ciki. Sannan akwai namban mu kuma na Zelle, shi yana aiki still. Shi 347 ko 904 0553. Don Allah, mutanen Darul Hadith, ku ba mu 5000 na mu ba Abu Waqas. Ku ba mu 5000 na mu me? Mu ba Abu Waqas. Shi yasa in kana da shi, ka sa ma Darul Hadith sun ba marayun Abu Waqas nan. Shi yasa in ya wuce 5000 nan kuma, to lokacin ya komo kuma wurin Darul Hadith kenan. Ko ba haka ba? Amma yanzu abin da nake so ne ku bar mu concentrate. Shi yasa yau daren ga har zuwa gobe, don Allah ku bar mu taimaka ma marayun Abu Waqas nan, har su Malam Musa su sai san mu ga sun daure shi, shi mu komo kan Darul Hadith. Ya so mu ci gaba da namu. In mu ba mu samu ma mun sai san su su ci. Amma mu dama na gaya muku an ba mu, muna da kuɗin sa. Yanzu haka ina jin na daure sa ya kai uku. To amma bai isan mu, dole shi mun kai 20.
Sise.
Insha Allah.
To amma tunda muna da uku, dole su Abu Waqas su samu wani. Ko ba haka ba? Shi yasa ina roƙon ku, abin da nake roƙon ku shine, saboda Allah, 5000 Ghana cedis. Na san akwai wanda ke kallo na yanzu ya iya ce, "Malam, ni na doki nauyin 5000 nan." Kai, ba ma 5000 man kana so ma, ba mu sa guda, ba mu kuɗin sa guda, mu ba su 4000 nan, a sai musu buhun shinkafa da komi, a ba su da mai. Ya so mu rufa musu asiri. Don na ji kunya mu yanka dabba mu ci, marayun Abu Waqas na Ejura ba an kasa musu. Kaga wanga ba ƴan wantaka ba ne. Wanga ba menene ba ne, ba ƴan wantaka ba ne. Shi yasa ina roƙonku don Allah, ina roƙonku, kar ku sa ni kunya, mutanen Darul Hadith. Don Allah, mutum guda ya bani 5000. In ba ku iyawa, masu 1000 1000 su bayar. In kuma Allah ya ba ku iko, in Allah ya ba ku iko, ya ba ku ƙarfi, wani ya ce, "Anas, kuɗin da ke wurin su na a bar musu, ga sa guda na bayar a ba su."
Allahu Akbar.
Wallahi da wanga ya fi ban sha'awa, ya fi burgewa, kuma ladan Ubangiji Allah muna roko ya cika shi, ya cika shi daidai wa daida. Ina roƙonku don Allah, kar ku samu kunya. In kuma kana da kadan da zaka bayar, qalilukum la yuqalu lahu qalilu. Don Allah, mai 100 ba mu fidda kai ciki ba, mai 500 ba mu fidda kai ciki ba, mai 1000 ba mu fidda kai ciki ba. Shi yasa mu mun saya madadin su. Wanda zai yake da iko, don Allah ka ba mu. Ya so mu cika ma wanga marayun nan, a iya a gabatar da wanga al'amarin. Cikin shekara rana ɗaya kurun ake yin shi. Shi yasa yayi ban kunya ba mu yi mun ga aikin ba. Ina roƙonku, duk wanda zai wanga taimakon Allah, abin da yake so duniya da lahira Allah ka bashi.
Amin.
Akwai wanda suna da bukatu daban-daban, wasu suna neman dalilin tafiya ko, wasu suna neman takarda, waɗansu yanzu haka suna cikin ƙasar America suna jira a kira su asylum musu. Suna jira ko? To dukan ku ina roƙonku don Allah. In kana America ne, muna da Zelle. Ka iya ka sa cikin Zelle nan. In kana kasan Ghana ne, ko kuma hatta ma in ba ka iya ka sa cikin Zelle nan, ka iya ka sa cikin MoMo number nan. MoMo number nan biyu ne, muna da merchant ko? Sannan shi wanga MoMo number nan na Darul Hadith Al-Khairiyyan nan shine 024901, 0249016446. Ko kuma ka yi shi merchant na nawa? Na, to tun da ka ji na faɗi zan tambaya kenan ko? Ya, wanga ba mai cika aiki ba ne. A merchant number na shine 901 76, 901768. Shi in ka sa ko kobo ba karɓan ka. Merchant nan ka sa ko nawa, ko ba charges, ba komai. Ba charges, ba me, ba komai. Sannan ka jira shi ka ga Darul Hadith Alkhairiyya. Mun gane ko? Banda Darul Hadith Alkhairiyya, kaka ba kowa kuɗi. Hatta members da ke cikin Darul Hadith, kuna gani suna cikin MoMo number mun nan, suna cikin members nan, suna administrators nan. Ba ba kowa me kuɗi, she wa? She Darul Hadith Alkhairiyya. Ba wanda zai ce ba ni na ba su, ba ni na ba su.
Yanda namban ka zai shiga cikin namban ka, haka zai shiga cikin namban Darul Hadith Al Khairiyya. Duk da cewa mun yarda da kowa kuma Allah saka da kowa alkhairi, amma ina roko, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Ha antum هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allahu Akbar.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Allah kai mu gobe lafiya.